Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu bibiyan mu a wannan YouTube channel Gwani Mai Ismi TV, ina muku fatan alkhairi da fatan Allah ya sada mu da alkhairinsa, ya kare mu daga dukkan sharrin mutum da sharrin aljan da dukkanin wani abin cutarwa. To ai ƙoƙari dai a danna subscribe domin samun dukkanin sirrika da wasu ilmummuka da za mu riƙa saki ko mu riƙa gabatarwa a wannan channel wato YouTube na Gwani Mai Ismi TV. A yau in Allah ya so yarda a wannan lokaci, kamar yadda masu bibiya suke ganin irin abubuwa da muke turowa na abin da ya shafi taimako ga al'umma, kuma lambar wayar mu ta WhatsApp ita ce +234 81 33 33 22 89, wato +234 81 33 33 22 89 ita ce lambar WhatsApp. Wannan wani sirri ne mai girman gaske mai kuma ƙarfi kamar yadda masu kallo da kuma sauraro suke gani a rubuce. Sirri ne da ake yi akan musamman lalura cuta wadda ta kama mutum ko ta cikin jiki ko ta wajen jiki. Misali ya shafi ciwon sanyi ne ko kuma ya shafi ciwon mara ne ko ciwon ciki ko ciwon jiki, kai ko da ma wani yanayi ne mutum yana kwance ba shi da lafiya an rasa me ke damunsa. To da izinin Allah in aka yi wannan sirrin za a sami waraka, za a samu lafiya. Sirri ne mai girma kuma sirri ne mai ƙarfin gaske kuma sirri ne mujarrabi. Insha Allahu rabbi in dai aka bi kamar yadda za mu yi bayani to za a sami waraka cikin ikon Allah. Ana rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim ƙafa 1000. Bayan an rubuta ta ƙafa 1000 sai a rubuta kuma a ƙasan, ma'ana bayan an yi 1000 sai a rubuta Bismillahi kafi, Bismillahi shafi, Bismillahi mu'afi, Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim, Bismillahir Rahmanir Rahim fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Wato bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi mu'afi, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim, Bismillahir rahmanir rahim fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. To wannan shi za a rubuta a ƙafa 66. Bayan an yi rubutun bismillah ƙafa 1000 sai a rubuta wannan ƙafa 66. Sai a sami ruwan zamzam sai a wanke. Idan an wanke da ruwan zamzam to sai a sami lemun tsami. In aka sami lemun tsami sai a matsa. Sai a matsa ruwan zamzam za a ɗan samu da ɗan yawa kaman kofi ɗaya. In so samu ne ɗan ƙaramin kofi haka. Sai a samu lemun tsami shi ma sai a matsa ɗan daidai. To akwai wani tsiro da ake kiran shi sanya. Wasu kan ce mata sanya uwar magunguna. Akan same shi wajen masu sai da ganye, masu ma'ana masu sai da magunguna irin su sake-sake da shauransu dai. To sai a samu wannan garin sanya ɗin sai a zuba a ciki. In aka zuba a ciki sai a bar shi ya ɗan samu kamar minti 30 ko minti 20, sai mutum ya ɗauka ya sha. To in dai aka yi haka kamar sau uku da izinin Allah, ko da mutum a kwance yake to zai tashi da izinin Allah. Allah zai ba shi lafiya, kuma cutar da take tattare da shi Allah zai fitar da wannan cutar, zai samu sauƙi in Allah ya so ya yarda. Masha Allah, wannan shine a taƙaice.
Kuma kamar yadda na ce, kar a manta a danna subscribing domin da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda duk sanda muka sa wani sirri mujarrabi mai ƙarfin gaske domin ƙaruwarka ko ƙaruwarki, za a iya sanar da kai domin a ƙaru gabaki ɗaya a amfana. Alhamdulillah, gwani Ɗanladi mai ismi, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Masha Allah.